Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka dai ya biyo bayan binciken da hukumar da ke kula da ingancin kayayyaki da ake sarrafawa a Nijar ta yi, inda ta bankaɗo irin ha'incin da ake wajen sarrafa burodi a birnin Yamai. Binciken ya nuna cewar cikin gidajen biredi 114, biyar ne kaɗai suka cika ƙa'idojin da ake buƙata, abin da ya sa gwamnati ta bijiro da wata doka ta tsara aikin sarrafa biredi a ƙasar. Muhammadu Hassan ne magatakardar ƙungiyar masu sarrafa biredi ta Nijar, ya bayyana mana dalilansu na shiga wannan yajin aiki.
Gwamnati ya ga burodi yauni bai kai ba, amma ya mance da bai tsaida kuɗin fulawa ba. Yau in ya tsaida mana kuɗin fulawa daidai muka zamna, sai a zamna a gyara kuɗin burodi, amma bai yi wannan ba.
Biredi dai na ɗaya daga cikin abincin da mazauna birnin Yamai ke amfani da shi wajen karin kumallo. To kowane tasiri wannan yajin aiki ya yi musamman ga masu sana'ar sai da shayi? Ga abin da shugaban ƙungiyar masu sai da shayi a Nijar, Malam Dauda Tankama, ke cewa.
Masu shayi suna nan babu biredi, amma wasu suna da biredi, wasu kuma ba su da biredi.
Batun rashin tsafta na ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalin ƙungiyar kare haƙƙin masu sayayya ta Nijar, don haka ne ma Mamman Nura, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar, ya fatan ganin an sulhunta tsakanin ɓangarorin biyu.
Yajin aiki ba mafita ba ce, a samu sulhu ba bisa tsafta ba. Ƙa'idodin tsafta ko kai wane ne ko ina kake, dole sai ka bi su.
Ƙungiyar masu gidajen biredi dai ta Nijar ta sha alwashin tsunduma yajin aikin sai baba ta gani idan har gwamnati bata janye wannan ƙudurin doka ba. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.